Bismillahirrahmanirrahim. Nuriyya kashi na shida. Tana ta waige-waige daidai inda suka ƙaraso wajen shukoki na fulawoyi, sai wata uwar mangwaro wacce ta yi babbar rumfa, sai 'yar rumfa irin ta gargajiya an yi ta ta ɗan zubo gwanin ban sha'awa. Ni'imar wajen kaɗai ta isa ta saka bawa cikin natsuwa. A wannan lokacin Hajiya Tsohuwa da Alhaji Tsoho suna saman makekiyar terrace ɗinsu, wacce suke zama da safe har zuwa lokacin baccinsu ya yi su koma ciki, sai kuma fitowar yamma. A hankali suka taka 'yar matattakalar da sai an haye ta ake hawa filin. Suna hawa Mubarak ya yi sallama inda ita ma Nuriyya ta yi sallamar. A tare suka juyo suna amsawa inda Alhaji Tsoho ya ce, "Ɗan gidan Hajiya, ƙanwar taka ce ba?" Mubarak ya ɗan duƙa alamar girmamawa ya ce, "Eh, Abba, ita ce." Hannu Hajiya Tsohuwa ta miƙa wa Nuriyya tana cewa, "Kin ga zo nan 'yata, ki je ki yi wanka ga ɗakin ki can ki kwanta ki huta, za a kawo miki abinci zuwa gobe insha Allahu sai na faɗa miki duk abin da za ki yi." Nuriyya ta kaɗa kanta tana farin cikin kasancewarta ƙarƙashin inuwar Hajiya domin sam ba ta da ƙyanƙyamin talaka. Cikin natsuwa ta nufi ɗakin da aka yi mata nuni, ta buɗe da key ɗin nan ta shiga da addu'a sannan da sallama a bakinta. Sai da gabanta ya wani faɗi dalilin tsaruwar ɗakin. Gado ne a ciki sai sif, sai madubi a haɗe wanda kana iya ganin kanka a ciki gaba ɗayanka. Gefen dama da na gadon ƙur'anai ne da littattafan Musulunci, gefen hagu kuwa Bibles ne sai kuma 'yan sarƙa irin na Kiristan nan mai cross. A hankali ta taka ta ƙarasa shiga, daman ba abin da ta ɗauko daga gida hakan ya sa bata da komai a nan. Cikin natsuwa ta ɗan zauna a ƙasa tana kallon ɗakin tana tawassali ga Allah da ya bata wannan kyauta. Ta kusan shafe minti 20 kiran sallar la'asar ya fargar da ita. Masallaci tamkar a ƙofar ɗakinta. Cikin azama ta miƙe ta faɗa bayin inda nan da nan ta tsaya kallon tsaruwarsa. A hankali ta ce, Gaskiyar Abba da ya ce sun kuwa san ana mutuwa? Nan wai ɗakin 'yan aiki ne, to ina da na masu su? A hankali ta lumshe idanuwanta ta ce, Ya Allah, ka sa wannan dukiyar halal ce, ya Allah kar ka bani ikon cin haram a cikina. Wanka ta tsala da sabulun da ke bayin da sabon soso, sannan ta buɗe sabon brush ta kuma dirzar haƙoranta har sai da ta ji sun fara zafi-zafi. Ta ɗauro alwala ta mayar da abayarta ta fito ta tada sallah. Tana gama sallolinta ta kama karatun Alƙur'ani inda ƙwarai na yi mamaki dama haka take da karatu a kanta. A ranar nan ta yi ta ibada ta more, rabonta da irin wannan ibadar har ta manta. Sosai ta roƙi Allah Subhanahu wa ta'ala kan lamuranta haka da innarta. Bayan sallar isha'i aka kawo mata abinci kaya guda inda ta tanƙwashe ƙafafuwanta ta kwashi abinci hankali kwance ta yi hamdala. Tana faman tashi aka kuma bugawa ta ba da izinin a shigo. Wani farin fata ne wato Nasara ya tsaya ya ce, "Hi." Nuriya ta ɗago ta yi murmushi, ya matso cikin Turanci ya ce, "Ni ke kula da ganin idan kowa ya ci abinci, sannan na faɗa wa kowa kayan da zai saka domin kowace rana da kayan da ake sakawa na masu aiki a gidan." Nuriya ta ɗan fahimci inda ya dosa domin bokon nata ba har can ba ce. Hakan ya sa ta bi shi da kallo inda ya nufi sif ɗin nan ya jawo ya buɗe. Idanuwanta ta waro tana mamakin kenan na ɗazun da aka bata na ranar nan ne wato Talata. Jawo wasu baƙar t-shirt da jan riga ya miƙa mata ya ce, "Waɗannan su ne na Laraba. Sai takalma a ciki, sai kuma wannan ɗan kwalin shi za ki sanya, ki kula banda ƙazanta, sannan gashin kanki ki tabbatar da kin tsefe, idan a kitse yake ki wanke ki ɗaure, ina fatan kin fahimta." Nuriya ta kaɗa kanta tana mamakin irin tsare-tsaren gidan nan, wannan ko dai gidan shugaban ƙasa aka kawo ta. Bata kwance kan nata ba ta yi kwanciyarta nan saman abin sallarta.
Ta gyara ta yi addu'a ta duƙunƙune da hijabinta. Carbin da ta tarar a nan ta hannunta tana ja har bacci ya gaba da ita. Kamar yadda ta saba farkawa tun ƙarfe 5 haka ta farka. Yau ma ta faɗa bayin sai wanka ta yi wanka iyayenta ta fito ta yi sallah. Ta ja carbinta sannan ta miƙe ta ɗauko kayan nan ta ɗaga siket ɗin ta yi ta yi ta shige ta amma ina, wajen ɗuwawunta ya ƙi shiga, ga shegen ƙwari. Zama ta yi ta dafa goshinta domin bata san ya za ta yi ba, siket ɗin irin na ramammun nan ne, shi kuwa bai gane yanayin jikinta ba don a lulluɓe take, sai kawai ya yi aiki da ramar kafaɗunta ya ciro mata. Kuma miƙewa ta yi tana komawa da siket ɗin sai ji ta yi an shigo da sallama. Idanuwanta ta zaro za ta faɗa bayan gadon don ta laɓe jikinta tana ɗan sakin ƙara na firgicin tarar da ita da aka yi a haka. Hajiya Murjanatu ce, wato tsohuwa. Tsohuwa ta shigo tare da wani saurayi fari ƙar tamkar ɗan Balaraba. Da sauri ya juya yana kallon ƙofa, inda Hajiya ta yi saurin nufarta tana cewa, "Ya Rab, Nuriya, ki yi a hankali mana, kar ki ji wa kanki ciwo." Kamo ta ta yi kunya kamar za ta nutse cikin ƙasa tana ta sunna kai. Hajiya ta duba cikin sif ɗin ta ɗauko wani siket ɗin wanda ya fi wancan girma ta miƙa mata tana cewa, "Saka wannan, tabbas zai yi." Nuriya ta karɓa ta saka ta gyara rigarta tana ɗan ƙara ja ta ɗan ƙara sauka ƙasa, sai dai ina, bai kai tsayin bakin tsayin kenan. Hajiya ta ce, "Tashi mu tafi na nuna miki yadda za ki jera min waina a cikin babban roba don na tafi kar rana ta yi." Tana faɗi ne tana tafiya gaba da wannan saurayin wanda ta yi kira da Rislan. Falon Hajiya suka shiga wanda ya ƙawatu da irin adon mutanen da, wato dai har da su wata ƙwarya ta sha zane abin sha'awa. Hajiya ta juyo ta ce, "Nuriya, ki shiga ki ce su baki kayan aiki." Nuriya ta juya ta shiga ƙofar da aka nuna mata, inda Rislan ya raka ta da kallo ya juya ya ce, "Wow, Hajiya, ina kika samu wannan yarinyar 'yar Ethiopia, sannan ta iya Hausa?" Hajiya ta yi murmushi ta ce, "Ba 'yar Ethiopia ba ce ba, ina jin dai cacakuli da Fulani, ba ka ganin yanayin tsarin fuskarta? Ni abin da yake bani sha'awa da ita natsuwarta, shiru-shirun nan ba ta yankawa kowa bare a ce ta yi." Rislan har zai yi magana sai ga ta ta kuma fitowa da ƙaton thermos ta shiga zuba wainar da aka toya take da kanshi. A haka har ta gama ta rurrufe. Hajiya sai sannu take jero mata, can ta fito ta ce, "Yauwa Nuriya, ki tabbatar kin tsefe kanki kafin na dawo don gara a gyara miki gashin nan, na ga kitson har ya ɓaci." Da sauri Rislan ya ce, "Na raka ta wajen Momi salon ta yi mata irin na Auta ta gyara mata kan da kyau." Hajiya ta murmushi ta ce, "Ɗan nema, ‘yata dai sai dai hange daga nesa, duk wanda ya nemi ya shiga lamarinta zan haɗa shi da Kangiwa." Rislan ya ce, "Kai wannan tsohuwar, to shi yaya Kangiwan ma ai ya nemi aure kuma ya samu, yana zaune da su, don haka kin ga ba zai hana ni raya sunna ba." Hajiya ta yi ƙwafa ta kawar da kanta tana jin haushin bodyguard ɗin da suka shiga ɗayar motar da su raka ta, domin a yau Alhaji yana busy tare da Kangiwa da kuma mahaifinsa Ƙaribullah. Su wane ne family Kangiwa? Kangiwa. Kiranyen da 'yan ta'adda suke yi wa Ibrahim Ƙaribullah Ibrahim. Ibrahim Ƙaribullah Ibrahim ya kasance ɗa na uku sannan wanda ya rayu kafin ƙannensa uku da suka biyo baya a wajen Ƙaribullah da Sadina. Ƙaribullah ya kasance hamshaƙin mai kuɗi, wato ya riƙe matsayin ministan kuɗi a Japan, inda ya haɗu da matarsa 'yar gidan Alhaji Sulaiman Khan, ministan Education na ƙasar Indiya. Sadina ta kasance Ba'indiya, shi kuwa Ƙaribullah Bafulatanin asali. Sosai Ƙaribullah ya sha fama kafin mahaifin Sadina da mahaifiyarta su yarda ya haɗa su aure. Bayan rigingimu da tashin hankali aka yanka masa sadaki ya biya ba tare da ɗar ba.
Domin kuwa shi so yake domin Allah. Bayan auren Sadina da Ƙaribullah ta samu ciki har sau uku yana zubewa. A na huɗun ne Allah ya bata ɗa namiji wanda aka saka masa suna Ibrahim, wato ya ci sunan mahaifin Ƙaribullah. Sadina ita kaɗai mahaifinta suka mallaka. Ta je wanka gida wani dare tana shayar da yaronta, sai mahaifinta ya shiga bayi don ya yi wanka. Abinka da ajali, bayan ya cika bahon wanka da ruwa irin wanda yake aiki da wutar lantarki nan, ashe ya manta bai rufe wajen jona ruwan ya zama ya yi zafi ba, yana saka ƙafarsa ta kama shi. Cikin firgici ya shiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakan da mahaifiyar Sadina ta ji ya saka ta faɗa bayin da gudu don ganin abin da ke damun mijinta. Tana shiga ita ma ta kama shi da niyyar ta warto shi, sai gawarsa aka tarar. Sosai Sadina ta shiga tashin hankali, inda Hajiya Murjanatu da Alhaji Ibrahim da Alhaji Ƙaribullah suka tare gaba ɗaya a gidan su Sadina don taya ta jimamin rashin iyayenta da ta yi. Wata rana suna zaune jigum-jigum mahaifinta ya zo da takardu abin da ya mallaka waɗanda duk sunayenta ne a jiki, da kuma irin dukiyar da ya tara a cikin account ɗinsa na banki. Ya kawo shaidar komai ya baiwa Sadina, inda baiwar Allah ta tattara komai ta mallaka wa mijinta, tana share hawaye ta ce, "Ba ni da kowa sai kai. Ka hane ni aikin gwamnati domin ka tsaya a lamarina, ba abin da na nema na rasa a nan gidan duniya. Wannan arzikin ban san ya zan yi da shi ba, kamar yadda na baka ragamar rayuwana haka na damƙa maka na dukiya ma. A mayar da komai da sunan mai sunan Abba kafin ya girma, ko da na kuma haihuwa wasansu na san za ku kula da ganin kansu ya haɗu." Sosai Hajiya Murjanatu take zubar da hawaye tana ƙara rarrashin Sadina. Tun daga wannan rana Hajiya Murjanatu take kula da lamarin Sadina, ko da ciwon kai take tana tsaye sai ta ga ta warke hankalinta yake kwanciya. Bayan shekaru 17 da haihuwar Ibrahim Kangiwa, Sadina ta kuma haihuwa 'ya'ya uku, inda ta samu Sulaiman Khan, ta samu Rislan, sai 'yar auta mace aka saka mata Murjanatu, sannan mahaifiyar Ƙaribullah. A daidai wannan lokaci sunan mahaifiyar Ƙaribullah. A daidai wannan lokacin arzikin Ƙaribullah ya ƙara haɓaka, duba da irin yadda kasuwanci ya karɓe sa, sai kawai ya ajiye aikin gwamnati ya tattara iyalansa suka juyo gida Najeriya, inda aka baro Ibrahim Kangiwa a makarantar sojoji wacce tun yana da shekara 7 yake can. Sadina na rainon 'ya'yanta cikin ingantacciyar tarbiyya, domin duk irin arzikinsu ba ta taɓa yarda da sangartar da su ba, duk da tana iya yinta don ganin tarbiyyar Ummi Murjanatu ba ta lalace ba, don kuwa nuna mata soyayya suke fiye da tunaninta. Shekarar Ibrahim 25 a makarantar sojoji ta ƙasar Japan, inda aka yaye su. Cikin ikon Allah Ƙaribullah ya samu hanyar aka kawo Ibrahim Najeriya don ya kama aiki. Zuwan Ibrahim bai fi wata ba miyagun mutane suka yi masa sunan Kangiwa, dalilin yin yadda suke shan fama da shi. A zuwansu ya rufe manya-manyan masu faɗa a ji da suke taka doka a Najeriya, sannan babban Palace Kangiwa suka gina ta a Kano inda babu ne kawai babu a ciki. Matan Ibrahim Kangiwa biyu, da Ba'indiya mai suna Nadiya, sai 'yar Igbo mai suna Dijamila. Ibrahim ya kasance irin mazan da ake kira ƙerarru, wato Ibrahim a tsaye yake sanɗar, dogo ne har can ƙaƙƙarfa. Aikin soja ya saka farinsa ya ɗan disashe, amma duk da haka fari ne mai ɗan duhu. Jikin Ibrahim tun daga kan ƙirjinsa har ƙwaurin ƙafarsa wani irin sanɗar yake irin na maza masu cin ƙarfin nan, amma shi hakan bai sa ya jajirce ba, sai ma ƙara tsayuwa da ya yi. Kasancewar Ibrahim ba shi da irin girman nan, tsaka-tsaka ne, ko ɗan Idanuwan Ibrahim ba su da irin girman nan, tsaka-tsaka ne, ko ɗan lumshe su ɗin nan ya yi sai ka rantse cikinsu babu fari, wato Sai ƙwayar idanuwan nan tamkar jajaye ne aka yi masu, sai baƙin da ke tsakiya. Kamannin Ibrahim sun sha bamban da na 'yan uwansa, don kuwa su 'yan hutu ne, shi kuwa ɗan filin daga ne. Sosai mata suke ma ra'ayin kasancewa da Ibrahim ko da a dare ɗaya ne, inda Ibrahim duk yanda yake da mata biyu amma yana da bin mata, don Allah ya yi masa halittar sha'awa a tare da shi, sannan matansa kowacce ba ta iya masa don su hutu kawai suka iya, shi kuma sanin hakan ya sa yake da budurwa Banasiriya wacce kowa ya san shi da ita, amma ya kasa aurenta kasancewarta ba musulma ba kuma ba ta da ra'ayin musulunci. Ibrahim Kangiwa ba ya ɗaukar raini, hakan kuwa ko kai wane ne. Mace ɗaya ta tsaya ta luƙa masa zagi ya yi ɗan murmushi ya ɗaga kai sai Hajiya Murja, wacce yake son ta tamkar ransa. Bayan shekara guda da 'yan watanni Allah ya karɓi ran Sadina, inda wannan family ta shiga ruɗani da tashin hankali. Tun ba Murjanatu da Ƙaribullah ba kuwa sun jima kafin a samo kansu. Bayan rasuwarta sai Hajiya Murjanatu ta zagine don ganin rayuwar 'yan jikokinta ta inganta. Cikin ikon Allah bayan rasuwar da shekara 5 Ƙaribullah ya yi aure, inda ya auri wata 'yar gidan amininsa mai suna Hassana, inda jininsu ya haɗu da Murjanatu take kula da 'ya'yansa cikin ƙauna da zuciya ɗaya. Haka rayuwar gidan Kangiwa ta kasance, yana cikin gidan amma sai a yi wata ba a gan shi ba, don ƙofar ɓoye gare shi, ta kyamara yake kallon kowa, sai 'yar kakarsa da idan ya sha kwana sai ta tarar da ita ko ita zai tarar da ita, ko ita idan ta yi missing ɗinsa za ta wanke ƙafa ta tarar da shi gefensa ta yi ta mita. A hankali ta kai zaune saman kujerar cushions ɗin da take kwana. Tana zama ta ɗauko tissue bala ta kwance ɗaurin ɗankwalin da ke kanta. Da ƙyar take tsifar kan nata domin kitson har ya ɓace sosai a cikin juna. A hankali take ɗan shafa jelen kitson tana tuno ranar da innarta ta yi mata shi, inda take cewa, "Inna, ki daina kitsewa har 'yan ƙanana, kin ga fa kafin na kwance shi na kan sha fama." To masu sauraron, ina ga duka a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labarin. Ni ya Hanifa nake cewa mu lafiya.